Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa. Muna roƙon gwamnatin Najeriya a kan mai girma Bello Bodejo, sarkin Fulanin Afirka gaba ɗaya. Mu Fulani mutane ne masu ɗa'a da biyayya. A tare da kama shi da aka yi, muna roƙon gwamnati ta mana bincike na adalci, don Allah ta sako mana shi saboda ya dawo ya ga iyalansa. Sannan a yi tunani akwai mutane da yawa a ƙarƙashinsa. Sannan mu ba ma jayayya da gwamnati, kuma duk wani wanda ya ce zai jayayya da gwamnati bai san me yake yi ba. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Najeriya ta mana adalci. Mu ma 'yan Najeriya ne, kuma muna tare da ita 100%. Don Allah roko muke yi. Babu maganan da hankali. Akwai mutane da yawa ina bibiyan su, wani zai yi zage-zage, wani zai yi maganganun da bai kamata ba. Duka ba haka ake yi ba. Saboda haka ita gwamnati 'yan rarashi ne, rarashinta muke yi. Don Allah, don darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon gwamnatin Najeriya ta sako mana mai girma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulanin Afirka, kuma ta mana bincike na adalci. Idan tana tuhumar shi da wani laifi, ta yi bincike na adalci, saboda mu dai a saninmu da shi ba mu san shi da aikata wayansu abubuwa wanda ba su da kyau ba. Saboda akasari ma idan ya ga an aikata wani abin da bai da kyau, yana kiran mu, yana mana faɗa. Daga nan ba wai illa iya yankin nan ba, Bauchi ne, abin da ya kama Taraba, jihohinmu na arewa nan gaba ɗaya, kai har kasan Yarbawa, Ibadan, Lagos, duk manufan shi a zanna lafiya. To amma ka san Hausawa suka ce ɗan mutum tara yake bai cika goma ba. Saboda haka muna roƙon gwamnatin Najeriya, duk ɗan adam mai laifi ne, duk wani ɗan adam a doron duniya mai laifi ne, babu wani wanda bai da laifi. Saboda haka muna roƙon gwamnatin Najeriya, don Allah, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka a sake mana mai girma Dr. Bello Bodejo. Mun gode.